Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad mai gabatar muku da wannan shirin nake cewa a yi sauraro lafiya. Hukumar da ke yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasan zagon ƙasa ta ce za ta garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke na soke tuhume-tuhume 16 da suka shafi almundahana da kuɗaɗen haramun da suka kai naira miliyan 715 da aka kama tsohon ministan ayyuka na musamman da harkokin ƙasa da ƙasa, harkokin gwamnati wato Kabiru Tanimu Turaki da wasu mutane uku. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa a hukumance da hukumar ta sanya wa hannu a daren jiya cewa mai shari'a wato Inyang Ekwo ya amince da karar da waɗanda ake kara suka gabatar a jiya. Alƙalin kotun ya ce ba lallai ba ne a nemi waɗanda ake tuhuma da su shigar da ƙararsu, yana mai bayyana shaidun da masu gabatar da ƙara suka gabatar a matsayin gurɓatattun bayanai. Sai dai hukumar ta ce alhakin da ke shari'ar ya yi kuskure wajen yin watsi da duk shaidun wasu gabatar da ƙara su 12, don haka ta yanke shawarar shigar da ƙara a kotun ɗaukaka ƙara domin ta yi watsi da hukunci mai shari'a wato Ekwo. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta darakta da ayyukan jiragen ƙasa a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna har abada. Hukumar ta NRC ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar ta hannun yanar gizo wato NRC a safiyar yau. Labari 'yan ta'adda sun kai hari kan hanyar dogo daga Abuja zuwa Kaduna tare da kai hari kan wani jirgin ƙasa cike da fasinjoji a daren jiya. Harin dai ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan ta'adda suka kai hari a filin jirgin sama na Kaduna, inda aka hana jirgin sama tashi, ko da yake an ba da rahoton cewa an baza jami'an tsaro a wurin da aka kai harin. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. A jiya ne mataimakin shugaban ƙasa wato Farfesa Yemi Osinbajo ya sanar da kafa cibiyoyin ƙere-ƙere na muradin ci gaba guda shida da gwamnatin tarayya za ta yi a kowace shiya ta siyasa a Najeriya domin taimakawa wajen haɓaka harkokin samar da kuɗaɗe na al'umma a jihohi da dai sauransu. Ya bayyana hakan ne a wajen taron bita da ƙungiyoyin tarayyar Afirka kan ra'ayoyi sai kai na ƙasa na Afirka don babban taron siyasa na shekara ta 2022 wanda ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa ya shirya a Abuja. A cikin jawabin nasa, Osinbajo ya shaida wa mahalartar taro na duniya cewa dabarun haɗin gwiwa da aka kula a cikin tsarin SDGs ya wadatar Najeriya ga gagarumin tsarin aiwatarwa saboda yawan al'umma, filaye da kuma bambancin ƙalubalanci. Ya ƙara da cewa domin cimma manufofin SDG da aiwatar da su yadda ya kamata, Najeriya ta kafa cibiyoyin ƙere-ƙere na SDG guda shida, ɗaya a kowane shiyar siyasa ta geopolitical, kuma hakan zai ba da dama ga jihohinsu yin amfani da su tare da tattaunawa da duk masu ruwa da tsaki don azarta samar da sabbin hanyoyin magance matsalolin zamantakewa, ba da fifiko ga zamantakewa, kariya a matsayin zaɓukan ba da kuɗaɗe don azarta cimma nasarar ayyukan SDG a Najeriya. A jiya ne dai kamfanin mai ta Nigeria National Petroleum Company Limited ya ce a halin yanzu yana kan aikin samar da bututun da zai isar da iskar gas daga Nigeria zuwa Turai. Manajan daraktan rukunin kamfani na NNPC wato Mele Kyari ne ya bayyana hakan yayin da yake magana kusan a taron makamashi na duniya na Atlantic Council. An gudanar da taron ne a ƙasar haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ya ƙara da cewa Najeriya na tafiya ne daga gurɓatattun man fetur zuwa makamashi mai tsafta, inda ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta ɗauko iskar gas a matsayin man da Najeriya za ta sauya. Sylva ya buƙaci Tarayyar Turai da ta ƙara kaimin wajen zuba jarin gas da makamashin ruwa a Najeriya, ta yadda ƙasar za ta iya taimakawa wajen biyan buƙatun makamashin EU. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Algeria na ci gaba da nuna damuwa matuka game da ƙin amincewa da shugaba Joe Biden yayin da janye amincewar da makabacinsa wato Donald Trump ya yi wa Morocco.
A kan yaƙin Yammacin Sahara da ake takaddama a kai. Haka zalika, Morocco ta ƙi takaitaccen cewa Biden bai yi niyyar wuce amincewar Trump ba. Tare da mayar da hankali kan taɓarɓarewar dangantakar da ke tsakanin Amurka da ƙawayenta na yankin Gulf, Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ya yi wuya a yi watsi da cewa rashin gamsuwa da gwamnatin Biden ya bazu zuwa arewacin Afirka. Sabon faɗan da ake yi tsakanin makwabtan ƙasashen Yammacin Sahara ya kai ga yanke hulɗar diflomasiyya a cikin watan Agusta da ya gabata, ya kuma rikicin kan iyaka wanda ya biyo bayan harin da ake kyautata zaton jirgin sama mara matuƙi ya kai a Algeria, wanda ya yi sanadin mutuwar fararen hula uku kuma aka ɗora alhakinsa kan Morocco. Ƙasar Bangladesh ta rufe makaranta mai zaman kanta mafi girma ga 'yan gudun hijira Rohingya, in ji jami'ai. A wani mataki na ci gaba da neman ilimi na duban yara da suka makale a sansanoni masu yawa a kudu maso gabashin ƙasar. Ƙasar Bangladesh dai na tsugunar da 'yan gudun hijira Rohingya kimanin 850,000 daga makwabciyarta Myanmar tun bayan harin da sojoji suka kai a shekara ta 2017 da Amurka ta ayyana a matsayin kisan kiyashi a wannan watan. Muhib Ullah, wani fitaccen shugaban al'ummar Rohingya da aka kashe a watan Satumba, ne ya kafa makarantar bisa zargin wata ƙungiyar 'yan kabilar Rohingya da ake zargi da kashe 'yan adawa a sansanonin. Makarantar mai zaman kanta, wacce malamai da iyalan 'yan gudun hijira da suka samu tallafi suka ba da tallafi, ta koyar da tsofaffin ɗalibai kusan 600 irin ma'anjar kamar yadda ake koyarwa a Myanmar, tare da fatan wata rana ɗaliban za su koma gida. Sai dai kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta hukumar Rights Watch a makon da ya gabata ta ce Bangladesh na barazanar ƙwace takardun shaidar 'yan gudun hijira tare da tilasta musu komawa wani tsibiri mai nisa inda suka karya dokar hana makarantu da 'yan gudun hijira ke jagoranta. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Faɗan da ake gwabzawa tsakanin Najeriya da Ghana na zama mai zafi, kuma karawar da ɓangarori biyu za su yi a yau a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja ba za su bambanta da ganin yadda ake kallon ɗaya daga cikin tikitin Afirka biyar na gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022 a Qatar. Super Eagles na karɓar bakuncin Black Stars a wasa na biyu na wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya bayan da aka tashi wasan farko na ci ba ko ɗaya a filin wasa na Baban Yara da ke Kumasi kwanan nan, wadda hakan ya sa wannan wasan ya daidaita yayin da ƙasashen yammacin Afirka ke fafatawa don wani wuri a babban wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Kalubale mai tsauri yana jirgin gefen Austin Eguavoen yayin da suke fatan samun cancantar shiga karo na bakwai a Mundial. Sai dai ana ƙara nuna damuwa a tsakanin wasu 'yan Najeriya yayin da Eagles ke karawa da abokan hamayarsu da suke daɗe a Abuja. Mai ba Super Eagles shawara kan fasahar Augustine Eguavoen ya ce 'yan wasan Najeriya da masu horar da 'yan wasan da su fuskantar matsin lamba a wasan da za su yi da Black Stars a gasar cin kofin duniya ta FIFA shekara ta 2022 a yau. Eguavoen ya shaida wa maneman labarai jiya a Abuja cewa ya fi shi kwarin gwiwa don samun nasara, sanin duk 'yan Najeriya baki ɗaya suna son Super Eagles su kasance a Qatar don halartar gasar cin kofin duniya. Eguavoen ya kara da tabbacin cewa ko shakka babu kungiyarsa za ta kara inganta wasan da suka yi a ranar Juma'a a filin wasa na Baban Yara da ke Kumasi, inda Super Eagles suka tashi babu ci da Ghana. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu